A cikin addu'ar nan da wa ala ibadillahi salihina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuka faɗi haka fa, to wannan addu'ar sai ta shafi dukkan wani bawan Allah na gari, ko yana sama ko yana ƙasa, ko yana sama ko yana ƙasa, sai wannan addu'ar ta shafe shi. Ai annabawan Allah da yawa, ai akwai annabawan Allah a sama. Ba ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati sallama ba, ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi, su ka sa su a ciki ne? To suna cikin wa ala ibadillahi salihina. An gane ko? Fil ardi, da sauran waɗanda suke ƙasa. Wannan kuma ya nuna cewa ashe addu'arka tana iya kaiwa inda baka tsammani. Ana fahimta? Shi yasa ake cewa ba wanda ya fi rowa a duniya sama da wanda yake rowar addu'a. Addu'a da za ta iya ratsa dukkan mutanen duniya ta shafe su, kai kuma ka kasa wani da ya maka wani alheri yana cikin kabari, kawai ka tura addu'a ta je ta same shi, ka kasa, ba za ka iya bashi ba. Yanzu wani mahaifinsa zai iya wuni bai addu'a wa mahaifinsa ba, ya wuni bai addu'a wa mahaifiyarsa ba. Wani zai iya malami na addini wanda yake ɗaukar littafinsa ya karanta, yana zuwa yana koyon karatu ko na littafin namu, amma ba zai ce Allah ya yi rahama wa Muhammadu ibn Abdulhadi da ya rubuta wannan littafin yanzu muke koyo, ba zai ce Allah ya masa rahama ba. To ni dai na ce Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi aikinsa. Dukkan malaman sunna waɗanda suka yi aiki wa addini, Allah ya karɓi aikinsu. Dukkan mabiya na sunna, almajirai, sawa'un suna nan da rai ko sun bar duniya, Allah Ubangiji ya karɓi aikinsu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Don Allah kar mu rinƙa yin rowar addu'a. Rowar addu'a mu ce ta sa yawancin mutane sai su kira su ce a mana addu'a. Ai in dai an da ana yi, ba ma sai ka roƙa ka ce ai maka ba. Idan ka ga ɗan uwanka yana da buƙatar addu'a, kar ka ce, kar ka jira sai ya ce ya zo ya ce ai masa addu'a. Kuma yana daga cikin rowar addu'a shine mutum ya yi tsammani cewa ba zai addu'a ba sai wanda zai bashi kuɗi. Irin masu tallar addu'a ɗin nan. Shi kawai dama baya jin daɗi inda zai samu wani abin duniya sai wani ya shiga matsi, ko ne yana buƙatar wani matsayi ko na siyasa ko wani abu na tattalin arziki, sai zo ya ce a roƙa masa, sai ce to ai sai an haɗa da sadaka. Irin wannan addu'ar su kan Allahu alam. Duk mai sai da addu'a, ta ya za a ce Allah zai karɓi addu'ar mai sai da ita? Ai alfarma ne a wurin Allah ake nema. Kai wa ya tabbatar maka kai kana da alfarman da sai an baka kuɗi kafin ka je wajen Allah ya bayar? Haba, Allah ya kyauta. Amma su waɗansu mutane da yake kiɗimammu ne, sai mutum ya ɗauka wai irin waɗancan ne in ya je za su yi addu'a Allah ya karɓa. Wani ma yana zaune enterprise ya buɗe na musamman, yana zaune a zaure ko a ɗaki ko a masallaci, ya baje kafa da babban riga, a zo a same shi a fari ya ce to mun ji, mun ji, mun ji, mu haɗu ƙarfe 2 dare. Sai ka ce shine mai yanke hukunci a fadar Allah, ya ce a bawa ne a hanawa ne. Ba wani mutum da ya isa a cewa a wurin Allah in ya je wai shi da yankan wuka, babu shi wallahi. Abinda Allah yake so shi yake yi, wanda Allah yake so ya bashi shi yake bashi. Ba wani mutum da za a ce wai yanzu shine yake tsayawa Allah a gaba tun da shi ya zo dole a bashi, babu shi wallahi. Duk wanda kaga yana da irin wannan tunanin akan Allah, bai san waye Allah ba ne. Amma in ka san girman Allah, Allah ya wuce wai a ce akwai wani da dole sai shi. Kuma abin da Allah yake so a gare ka shine ka risina, ka nuna kai ba kowa ba ne kuma kai baka da komi. To wannan yawan kaskantar da kai din gwargwadon yawan yadda Allah zai riƙa baka. Sannan yawan kuma kyakkyawar zuciyarka akan kowa, yawan yadda in ka roƙa wani ko kuma Allah zai baka. Na fata ana fahimta. Allah ya kyauta, Allah ya amsa mana.